الإمام مالك سنة 93، وتوفي رحمه الله سنة 179 في أعوام ملئت بالعلم والعمل والحكمة والفتيا.
Na'am, an haifi Imam Malik a shekara ta 93 bayan hijira, a daidai sadda ya rasu shekara ta 193 kamar yadda ya ambata. Ma'ana mutum ne wanda ya shekara kusan ka ce kamar ƙarni guda a rayuwansa yana ba da ilimi ana amfana da shi, kuma ya cika wannan rayuwa ba da shiririta ba ko kuma zaman inuwa ba, a'a, rayuwar shi cike take da karantarwa da karanta, ma'ana ya ilmanta ya ilmantar. Saboda haka mutum ne wanda yake a wannan fage to imam ne. In an ce imam, ma'ana jagora ne wanda yake ba za ka neme shi a fagen ilimi ba ka rasa shi. A duk ɓangarorin da ka tafi za ka ji in ana bayanin ilimi to Imam Malik na sahun gaba.
كان الإمام مالك رحمه الله جميل الوجه والطلعة، أبيض طويل ضخم، كانت له مهابة إذا جلس وإذا قام وإذا تكلم هابه الناس وارتعدوا، وهذا من إكرامه للعلم وتعظيمه له، فكان لا يحدث ولا يعلم إلا وهو بأحسن ثيابه وجميل أهبته.
Imam Malik mutum ne kyakkyawa, jazir, dogo, mai ƙiba, kuma jama'a da sun gan shi yana da kwarjini, yana cika ido, yana da haiba, ta yadda duk sadda ka gamu da shi za ka ji ka gamu da wani mutum abin girmamawa. Ya kasance yana baiwa ilimi martaba ta yadda baya zama majalisin ilimi sai ya sa ahsana thiyab, mafi kyawun tufafi, wanda za a iya cewa alamu ne na girmama shi kanshi ilimin daga Imam Malik, ta yadda za ka same shi a siffa wacce take ta kamala. Duk mu rinƙa lura da ababen kwaikwayo daga wannan ƙissa da muke ji.
طلب العلم بعد العاشرة وهو ابن بضع عشرة سنة، وتأهل للفتيا وهو ابن 21 سنة، يعني في سنوات قلائل كان جادا في طلب العلم مجتهدا في تحصيله، فجلس وأفتى وازدحم عليه الطلاب وهو ابن 21 سنة، وهو يقول: ما جلست حتى شهد لي 70 من أهل العلم أني أهل لذلك.
Imam Malik ya nemi ilimi yana ɗan shekara 10, ma'anan 12, 13, kuma ya cancanci fara ba da fatawa, wani abu wanda ba kowa ke iya kaiwa a wannan matsayi ba a wancan zamani, sai irin wanda suka wuce shekara 50, 60 haka, sun ƙoshi da ilimi sun tumbatsa, amma shi tun yana ɗan shekara 21 sama da masana ilimi sanannu a duniya mutum 70 suka yi shaida cewa ya cancanci ya fara ba da fatawa. Saboda haka 70 na masana shahararru a duniya suka yi bayanin cewa ya cancanta ya ba da fatawa yana ɗan shekara 21 kacal. Wannan ya nuna maka kaifin basira da zurfin ƙwalwa irin na imam, wanda bai kai shekaru masu yawa ba amma ya cancanci fara fatawa, Kuma ya nuna maka kasancewar shi ya ƙoshi da ilimi, domin fatawa ba abu ba ne ba wanda za ka iya fara shi a wancan lokaci sai ka isa. Na.
أرأيتم لو حدثتكم بخمسة أحاديث ثم جئت من الغد فقلت: أعيدوا علي تلك الأحاديث، أيكم سيعيدها؟
Malam ya ce, ku ƙaddara da zan ba ku hadisai guda biyar kacal a yanzun nan, kowane hadisi da sunayen mazaje da suka ruwaito shi, sannan doron baƙin nassin hadisin, sai in dawo wan shekare in ce ina son ku maimaita hadisan nan kamar yadda suke. Kuna ga mutum nawa ne zai iya kai labari? An ji tambayar ba? Na'am, fadal.
شهد الإمام مالك رحمه الله مع شيخه ربيعة المعروف بربيعة الرأي مجلسا عند الزهري، وقد قدم إليهم إلى المدينة. الزهري من علماء الشام، لكنه جاء إلى المدينة، فلما حضر المدينة جلس مالك وشيخه وطلاب العلم عند الزهري، فحدثهم بضعا وأربعين حديثا. ثم لما اجتمع معهم في الليلة القابلة أراد أن ينظر، سألوه أن يحدثهم، فأراد أن ينظر عن حديثه السابق، فقال: ما حدثتكم البارحة؟ قال ربيعة، وهو شيخ مالك، قال ربيعة: إن عندنا رجل يعيد ما ذكرته وحدثتنا. فأعاد له 40 كما رواها الزهري.
Allahu akbar.
فقال الزهري رحمه الله: والله ما ظننت أن أحدا يحفظ هذه الأحاديث اليوم إلا أنا. يعني ما ظن أن مالك حفظ ما حدثهم به بالأمس.
Na'am, wannan wani faifai ne da ya faru, akwai malamin Imam Malik da ake ce ma Rabi'a, Rabi'atul Ra'i. To wata rana akwai Imamu Zuhri da ya zo daga Sham, ya iso masallacin ma'aiki alaihi salam, kamar haka da sunan gabatar da muhabara. A ranan sai ya gabatar masu da muhabara wacce ya sardo masa hadisai 40 da ‘yan kai, zama guda, da bayaninsu da ruwayansu da mazajensu, komai da komai. Ka manta hadisi biyar malam ya ce da zai ba mu gobe ya dawo ya nema, da kaji an ce da wuya su samu. Shi kuwa yanzu nan hadisi 40 da ‘yan kai ya ba su, sai wan shekare sai ya dawo, sai suka nemi ya ɗora, sai ya ce ba a ɗora darasi sai an ji na bayana nan. Wa zai iya tuna man da hadisan da na faɗa a jiya? Nan take Rabi'a ya ce muna da wani matashi nan da zai iya dire maka su kamar yadda ka ba da su a jiya. Sai ya ce ina yake? Nan take Imam Malik ya sa tashi ya kwararo hadisan nan yadda suke ba tare da kuskure ko ɗaya ba, hadisi 40 da ‘yan kai a jiya. Ba rubutawa ya ba, kawai yadda kuke zamna nan ya kwankwaɗe tas. To shi ne sai Imamu Zuhri yake cewa, wallahi da tunanina kakab ba wanda ya san hadisan nan a duniya sai ni, amma yanzu abin ban mamaki ga Imam Malik ya zo ya maimaita su. Wannan na daga cikin kaifin basira da zakira irin na Imam Malik.
ومع علمه فكان شديد الورع أن يقول في دين الله عز وجل ما لم يعلم، وكان يقول: جنة العالم ما معنى جنة؟ يعني الذي يقيه من الخطر. قال: جنة العالم لا أدري، فإذا أغفلها أصيبت مقاتله. يعني إذا أفتى بغير علم فهنا قد وقع في الخطر العظيم.
Ya ce duk da cewa Imam Malik na da wannan kaifin basira, amma mutum ne mai taka tsantsan wajen ya faɗi wata magana daga Allah ko manzansa ba tare da ya tabbatar da abin haka yake ba. Shi ya sanya ma yake cewa junnatul alim, ma'anan junna shine kamar ka ce garkuwa da in an kawo ma duka za ka kare da ita. Ya ce to malami yana da garkuwar da zai kare duka da ita, shine ya koyi kalmar la'adiri, ban sani ba. Saboda haka Imam Malik da dama, duk da wannan ilimi nashi, idan an tambaye shi abu, ya fi yawan cewa ban sani ba, Allahu alam. Baya yin azarɓaɓin komi ya nuna ni komi na sani. Har yana cewa duk malamin da ya zamanto bai iya ban sani ba, to haƙiƙa ya jefa kan shi a halaka. Wannan abin lura ne gare mu. Na'am.
قال عبد الرحمن بن مهدي: جاء رجل وقد سافر إلى مالك مسيرة 6 أشهر يسأله عن مسألة، فلما وصل إليه وسأله قال: لا أعلم. قال: ماذا أقول للناس وقد أرسلوني على مسيرة 6 أشهر؟ قال: قل لهم إن مالك لا يعلم. الأمر سهل، ماذا تريدني أن أقول؟ أن أقول في دين الله ما ليس لي به علم؟
Allahu akbar.
لا أعلم.
Na'am.
قال: فإلى من أذهب؟ قال: إلى من علمه الله. هذا هو الجواب. الأمر سهل. أي نعم.
Abdurrahman ibn al-Mahdi ɗaya ne daga cikin ɗaliban Imam Malik, ya yi tafiya wacce take za ka iya cewa ta kwashe wata 6 da ƙari a tafiyarsu ta da kafin ya kawo Madina. A sunan ya wakilci al'ummarsa domin ya gabatar da tambayoyi na musamman da ya naɗo domin ya zo ya baje kolinsu gaba ga Imam Malik don ya san me ya amsa. Amma Malik ya tsinci ‘yan kaɗan da yake jin yana iya masu, sauran ya ce, ka koma ka ce masu ban sani ba. Ya ce, ya zan niƙo gari tafiyayya, tafiya ta wannan dogon masafa zango domin in zo ga wani malami na duniya da babu kamashi, labarin ka ya yaɗu ko'ina, amma ka ƙare da ce min la'adiri, ban sani ba. To zuwa ga wa zan tafi? Ya ce, ka tafi ga wanda Allah ya sanar, ba lallai dole sai ni kaɗai na san komai ba, saboda haka ban sani ba. Wannan kalma ta ban sani ba wani abu ne wanda zai sa malami ya tashi da girmansa, ba wai girmansa ya faɗi ba don ya ce ban sani ba.
يسأل عن 48 مسألة، أجاب في 32 مسألة بقوله لا أدري. يعني قال في الثلثين تقريبا لا أدري، وأجابه في 16 مسألة. ونحن الآن يضيق طالب العلم أن يقول في كل مسألة يسأل فيها لا أدري، ويسارع في الإجابة دفعا للجهل عن نفسه فيما يظن، وهو والله من حمقه، فإن الوقوف بين يدي الله جل وعلا عظيم.
Na'am, wani malami Jamilu bin Haitham ya hakaito cewa ya yo tafiya ko gaban shi a majalisar Imam Malik, an tambayi Imam Malik Tambaya guda 48, amma ya zaɓi kaɗan ya iya amsawa, ya bar tambaya 32 ya ce ban sani ba. Abin ban mamaki shine mu a yau gani muke idan an tambaye mu muka ce ba mu sani ba, kamar mun gaza, kamar ba mu kai ba, kamar ba mu isa ba. Saboda in zamaninsu ne, to in ka ce ban sani ba ka tsira, gaba ga Allah abin da zai biyo baya mai muni ne. Don haka ya ce zamanin da muke ciki to zamani ne kawai na ƙoƙarin nuna na kai, amma kun ji waɗanda su suka kai ɗin ba su damu su nuna sun kai ba.